Masauraranmu, barkanmu da saduwa a wani mako wanda muke kawo muku shirinmu na Labarin Mako. A wannan mako za mu duba batun da ya shafi siyasa ne a Najeriya. Kamar yadda kuka sani, wasu daga cikin waɗanda ke da burin tsayawa takara sun fara nuna alamar yin haka, kama daga ƙasa zuwa sama na ƙasar, wato masu neman kujeru, walau dai na jihohi, walau na tarayya, walau wakilai ko wanda ke takarar zama gwamna da waɗanda ke takarar ma har na shugaban ƙasa. Kusan kowa ya fara nuna alama, don yanzu kusan duk garin da ka je zaka ga an manna fastoci da sauransu na jam'iyyu daban-daban. To a dangane da haka yau muka gayyato wasu daga cikin matasa waɗanda ke da niyan tsayawa takara na kujeru daban-daban a ƙasar domin jin su ɓangarensu a kan wannan siyasa da ke tafe shekara ta 2023. To daga cikin zan fara da Nazir Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ke takarar shugabancin ƙasa, wato mai son tsayawa takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar APGA mai alamar zakara. Sheikh, sannu da zuwa.
Ya sannu.
Sai kuma Kamal Usman Sami, wanda daga jihar Kebbi ne a yankin Zuru, yake so ya yi takarar majalisar tarayya in har Allah ya bashi sa'a. Sannu da zuwa, Alhaji Kamal.
Sannu, na gode.
Madalla. To abun mamaki shine, Nazir, kai tsaye da gunka zan je, baka ma fara da ɗan takarar jiha ba, baka fara da abin nan ba. A taƙaice, me yasa kake son tsayawa takarar shugabancin ƙasa kai tsaye?
Salamu alaikum. Abin da ya sa nake neman takarar shugaban ƙasa kai tsaye, saboda na ga dattijai sun gaza tun daga 1999.
Wato 1999.
Eh.
Haka.
Dattijai suke yin takara, suna tsayawa takara, suna gudanar da shugabanci a ƙasar nan. Amma duka matsalolin da ake kuka a kai tun wancan lokaci har yanzu matsalolin sai ma ƙaruwa suke yi.
Wato kai naka dai yanda tsoffi suka gaza shi yasa kake so gara a gwada matashi. Kai kuma Alhaji Kamal, me yasa kake son takarar ɗan majalisar tarayya?
Lallai ta can ɓangaren mu, Kebbi, akwai abubuwa da yawa da gaskiya sai dai matashi shine zai iya sani me ke faruwa ta yadda za a taimaka ma matasa, da kuma haka nan banda haka nan kuma mata da kuma dai mutanen dai can ɓangaren, balle maganan makaranta, asibiti. Yawanci ka san mu youths, matasa, mu ne muka san me muke so.
Matasa. Wato a taƙaice dai kai kana so ka yi takara ne saboda akwai abubuwan raya ƙasa da jihar Kebbi kake gani ba a yi su ba.
Na'am, akwai abubuwa da yawa da ba a yi su ba.
To zaɓen Najeriya kusan an ɗauki shekaru ana yin sa, kamar yadda mai son yin takarar shugabancin ƙasa ke bayyanawa. Tsoffi ne ke yin sa mafi yawa, sai kana da ubangida, mafi yawa sai kana da kuɗi. Shin ka shirya ma wannan abu?
A na shirya sosai. Yanzu haka matasa sun buɗe Naziru Support Organization.
Eh, wato masu goyon bayan Naziru kenan.
Eh.
Na'am.
Sun fara sa donation ɗinsu a ciki.
Wato sun fara ba da gudunmawa.
Gudumawa, mu ma kuma muna sassaka namu, har ma yanzu an fara gudanar da waɗansu shirye-shirye saboda tunkaran wannan babban zaɓe.
Wato za ka fara neman gudunmawa kamar yadda shugaba na yanzu ya yi lokacin da ya fito?
Eh, kuma yanzu haka ma ana ta sakawa. Abubuwan kuma suna ƙara karɓuwa. Mun fara yaɗa manufofinmu, har mun yi zama da su fatin APGA, suka ba mu ƙarfin gwiwa, suka ce wannan fatin ta zamo na matasa. Kuma matasan kasan sun kai 80% a Najeriya. Kuma dama yawan ƙuri'a shi yake kai mutum ga wannan muƙami. To don haka muna kyautata tsammanin cewa mu ne za mu yi handing over tare da wannan gwamnati mai barin gado.
Wato kuna fatan ku ne za ku karɓi mulki ko za a miƙa wa mulki a hannunku?
Za a miƙa wa mulki, kuma mun shirya tsaf. Duk wanda ya ce ba za mu iya ba, sai mu ce ya gwada mu ne ya ga mun gaza. Su dai dattijan an gwada su an ga sun gaza.
Haka ne.
PDP ta yi shekara 16 ba biyan buƙata. APC yanzu ta kusa takwas ba biyan buƙata. In mun ce za mu maimaita wannan 'yan shekaru 70 da wani abu, za mu sake shiga cikin hali, za su je su yi hutu ne. Za su je ne su huta, su yi ta jinya.
Wato kamar sun tsufa dai kawai.
Sun tsufa, a samo sababbin jini masu tunani da sauri, wanda suka san technology, suka san yau, ba masu tunani irin na abubuwan da ba. Don haka matasa su ne ya kamata su haɗa ƙarfi, su haɗa kai, mu kafa wannan gwamnati.
To kai kuma Honorable, jihar Kebbi jiha ce wanda kusan za a iya cewa tun da aka fara mulkin demokradiyya tana tafiya da jam'iyya mai mulki.
Jam'iyyar adawa tana da wahala ta fito daga wajen. Kusan dai za a iya cewa siyasar jihar Kebbi batta da adawa sosai, akan tafi da manya ne lokaci guda. Shin kana gani a hakan kana da ƙofar da za ka iya shiga, ko dai akwai wani mai gida da kake gani ya tsai da kai?
Mu a yanzu maganar da muke kenan, na ce kaga yawancin siyasa matasa suke yin shi. So magana muka yi matasa muka ce mu yanzu ba za mu kawo muku irin siyasa a ce a kashe kuɗi a nan a kashe kuɗi a can ba. A'a, muna so a yi tafiyar amana. Ku yadda da mu, da mu ma in sha Allahu idan Allah ya kai mu can za mu tabbata mu yi muku abin da ya kamata. Mun san me kuke so. Yawanci ka ga a wajajenmu akwai matasa da yawa da ba ayyuka, babu abun yi. Ana ta yin dattijai, dattijai kuma abubuwa dai gaskiya ba su kama yanda.
Kamar dai yadda
Kamar yadda shi honorable ya faɗa.
mai son takara a APGA ke cewa an sha gwada tsoffin amma kuma har yanzu ba sauyi.
Na, na, na'am. Sai kuma batun ubangidaje.
Eh.
Ka san dole za a nemi alfarma a ko'ina.
Haka.
So muna fatan in sha Allahu idan mun je neman alfarma su yi ƙoƙari su goya mana baya, su tabbata an goyi bayan matasa yadda mu ma a ba mu representation a cikin gwamnati.
Wato a baku wakilci.
A ba mu wakilci.
Amma batun kuɗi kuma ka shirya? Ko dai kai ma ka fara neman karo-karo kamar na jam'iyya mai zakara?
Batun kuɗi babu komai in sha Allahu Allah ya taimake mu.
Haka ne. To, a taƙaice ka gaya mana manufofinka na yin takara, Nazir.
Manufana na fitowa takara shine ɓangaren harkar tsaro ya lalace kuma ana ta kashe kuɗi biliyoyin daloli akan a magance shi amma ba abin da ya canza. Wannan dalili shine na farko da na ga an kasa magance kidnapping da sace garkuwa da mutane da satan shanu da fashi da makami.
Wato sace-sacen da ake sace-sacen jama'a. Eh.
Mutum yana gidan shi a zo a sace shi, in ya je daji ma bai tsira ba bare in yana kan hanya. To sai nake ganin cewa idan na zo zan yi amfani da sababbin salo na yaƙi da ta'addanci, ba irin wannan da ake irin na gargajiya ba. Mu kawo salo mai kyau ya zama ko ina za a sa kyamarori. Ko wane daji mu kewaye shi, mu sa tsaro, mu sa jami'an tsaro musamman aikinsu kula da dazuzzuka ne. Sannan duk inda ba sabis za mu sa dokan zama a wajen saboda a inda ba sabis ake shirya ta'addanci. Tunda ba za a iya tracing ɗinsu a gano su ta hanyar intanet.
Wato inda babu sadarwar wayan tarho ko sadarwar intanet za ku sa doka.
Doka ne rayuwa a wajen. Da haka za mu yi providing mu shirya wa mutane inda za su zauna, inda za mu samar musu da duk abin da suke buƙata ba sai sun je daji sun zauna ba. Su kasuwa, su asibiti, su waye duk za mu sa kyamarori ya zama kowa yana da national ID card. Mu san kowa ina yake, yana makaranta ne, a'a yana asibiti ne, yana ofis. Kadda ya zama akwai wani ɗan Najeriya ba a san da zaman shi ba ko ba a san inda yake ba.
Wato na ɗaya kenan tsaro, sai na biyu fa?
Sai tsaro. Na biyu akan tattalin arziki.
Mm.
Tattalin arziki, ƙasar nan tana da arziki kala kala, ba abun da ba mu da shi. Muna da mai, muna da gas, muna da albarkatun noma, muna da zinare, muna da azurfa, muna da ƙarafu a nan Ajaokuta. Muna da abubuwa kala kala Najeriya tana da shi. Shi yasa aka mata tuta green white green saboda a nuna alamun albarkatun noma.
Wato kore fari da kore tutar ƙasar ya nuna ɓangaren noma ne.
Ɓangaren noma. To amma ba wanda ya kai mu yunwa. Ga shi muna da mai, mun fi kowa mai, muna cikin manyan masu mai a duniya amma ba wanda ya kai mu rawan mai wajen kuɗin mai kullum na cikin rawa. An ƙi a daidaita shi. Refineries ɗinmu guda ukun nan basa tatar mana.
Wato matatun mai.
Eh, basa tatar mana iya abin da muke sha kullum. Sai dai a rinƙa fita da man waje a je a tato shi a dawo da shi. Sai ya rinƙa yin tsada, sai an sa subsidy, a sa tallafi.
Mm.
To don haka muke so mu kawo sababbin dabarbaru wanda za mu ƙara yawan refineries ɗin mu inganta su ya zama mu muke tace kayanmu da kanmu mu sayar wa 'yan ƙasa cikin kuɗi mai sauƙi tunda babu kuɗin dako na fita da shi da dawo da shi, kuma tax zai zama ɗan kaɗan tunda a cikin ƙasa ne.
Mm. Wato tsaro, tattalin arziki, sai na uku fa?
Eh, tattalin arziki kuma ana cikin yunwa da wahalhalu.
Mm.
Duka wannan sai mun nemo yadda za mu yi duka abubuwan da muke sowa daga waje mu rinƙa samar da shi a ciki saboda kuɗin shi ya zamo kaɗan talakawa su samu don tattalin arzikin mu yayi kyau. Mu ƙara yawan hanyoyin haraji da yawan hanyoyin da za mu rinƙa samun kuɗin shiga saboda mutane su yi rayuwa mai daɗi irin wadda ƙasashen waje suke yi.
Mm. To amma duk waɗannan da ka faɗa su ma wanda suke kai a yanzu da wannan alkawarin suka hau mulki, amma kuma gashi da suka hau har yanzu al'amuran in ma sun samu ba su samu yadda ake so, in ma ba sun lalace fiye da yadda aka tadda su ba.
Gaskiya ne a lokacin kamfen dukkan abubuwa masu daɗin ji 'yan takara suna faɗi. Amma inda ake bambancewa shine wanda ya samu dama tukuna a ga me zai yi. In an ga yayi yadda ya kamata sai a sake ba shi dama.
In bai yadda ya kamata ba, to sai a saka shi cikin layin waɗancan masu yaudara. Tunda mutum kafin ya samu matsayin sai dai ya rinƙa yin ɗan tallafi ɗan daidai wanda zai yiwu, amma ba maganan gina ƙasa ba. Da haka mu ba a taɓa jarraba mu aka ga mun gaza ba, tsofaffi an jarraba su sun gaza, mu ma sai a ba mu dama in an ga mun gaza a canza mu.
Honorable, Majalisar Dokoki a Najeriya tana ɗaya daga cikin wanda za a ce ana samun shoge, ana samun matsalolin ƙasar nan, domin wasu mana cewa albashin majalisa da za a rage shi da ya biya abubuwa da yawa, da an yi ayyukan ci gaban ƙasa kamar su asibitoci da sauransu. Shin in ka je majalisa, menene farkon abin da za ka sa a gaba?
To gaskiya in na je majalisa, in sha Allahu abun da zan fara sa gaba is yanda zan empowerment na mutane na can, na ƙarfafa al'umma shine first abu da ya kamata in yi, saboda a can ɓangaren mu gaskiya matasa suna neman empowerment sosai sosai.
Wato na ƙarfafa al'umma. Na. Wato matasa suna neman dogaro da kai, suna neman ayyuka da makarantu da sauransu.
Sosai, kuma banda wannan rashin tsaron da ya shigo ta can ɓangaren Danko Wasagu da kuma 'yan wasu wajaje a nan constituency na.
Eh, wato mazaɓarka.
Gaskiya mazaɓarta.
Ƙananan hukumomi huɗu ne ko nawa ne in na fahimta?
Kaga akwai Zuru, akwai Fakai, akwai Danko Wasagu, sai kuma Sakaba.
Haka.
Kaga guda huɗu su ne mazaɓar na da nake so in wakilta.
Waɗannan su ne mazaɓarka da kake son ka wakilta. To in ka je majalisa ka ce za ka yi ƙoƙari, ta ya za ka yi ka yi shi? Domin majalisa za mu iya cewa 'yan majalisa ne ɗaruruwa suke a wajen.
To ai ka san akwai budget, kasafin kuɗi.
Akwai kasafin kuɗi.
So in sha Allahu a nan cikin kasafin kuɗi na zan yi ƙoƙari in sa abubuwan da nake so. Yadda za a yi a youth empowerment za ka iya yin daban daban.
Haka, wato ƙarfafa gwiwan matasa.
Ƙarfafa gwiwan matasa. Zan iya sa abubuwa daban daban da zan yi ƙoƙari a taimaka ma matasa. Kuma ka ga idan aka yi haka ko da za a kai shekara 4 in sha Allahu an yi abubuwa ƙaramin abu za a yi ba.
To amma kasancewa yanzu in ka duba majalisar nan kusan ita ma yadda kusan take kaman 'yan majalisan da wuya ka tarar da matasa a ciki. Ba ka gani idan ka je wajen waɗannan abubuwa sai ka shirya musu da gaske?
To ai ni yanda nake kallon yanzu majalisar nan 10th Assembly
Eh, wato a majalisa mai zuwa.
mai zuwa kenan wanda in sha Allahu muna cikinta.
Eh, ta 10.
Mu matasa da yawan mu za mu shiga majalisar nan in sha Allah.
Haka. Haka. To idan in muka dubi faɗin ƙasa, akwai wani yunƙuri ne da kuke yi da ƙungiyoyin matasa na ganin cewa a wannan karon ba wai ana batun mazaɓarka ba ko jihar Kebbi, a Najeriya gaba ɗaya akwai wani shiri ne da matasa ke yi?
Akwai shi. Akwai shirin da matasa muke yi, akwai group group daban daban da muka haɗa muka ce musu ku kalla, ku saurara. Kada a zo a ce za a ba ku kuɗi ku ce kun janye. To yanzu in an ba ku kuɗi kun janye, kaga kun saida 'yancin ku. To in ka saida 'yancin ka sai me kuma? Kaga babu komai kuma. So domin duk yadda za a yi matasa mu tsaya mu gani har sai an kai ƙarshe. Kuma da in sha Allahu za mu samu nasara.
To amma kana ganin domin zaɓe kamar na Najeriya ba wai cin zaɓen ba ne ka ci ma har a baka, wato ko ka ci ɗin ma za a iya baka. Shin ka shirya ma irin waɗannan? Domin su matasan da kake faɗa su ne yau ɗin nan da an kira su an ba su kaɗan sai su juya maka baya.
In sha Allah, amma ina addu'a ya kamata a ce sun tashi daga bacci da game da irin wannan halin.
Akwai mataki da ka ɗauka na wayar da kansu a haka ɗin?
Akwai.
Misali.
Misali, akwai zaman da muke so muyi ƙoƙari da youths mu tabbatar mun gaya musu duk yadda aka zo aka yi wannan aka yi wancan, kuyi ƙoƙari ku tsaya a ƙafanku. Magana wai a janye nan ko a zo a baku 'yan wasu abubuwa ku jawo matsaloli, duk waƴannan ku rabu da shi. Saboda kun ga abubuwan da matasa yanzu, matasa duk wani problem matasa suna cikin shi.
Wato dukkan matsaloli.
Duk matsaloli matasa su ke cikin shi, su ke ganin duk wani tashin hankali da abubuwa.
To misali a yankinku kuna fama da matsalar tsaro kace yanzu in ka samu dama ka kasance cikin hukumomi, menene za ka yi?
To zan yi ƙoƙari a roƙi gwamnati alfarma a san duk yadda za a yi, a yi magana da mutanen nan irin matsalar tsaro dai da ke can wajen. Ka san it is a very complicated abu
Wato abu ne da ke da sarƙaƙiya.
yake da sarƙaƙiya. Dole gwamnati sai ta zauna a tantance a san yadda za a yi a kawo ƙarshen wannan abun nan.
Eh, kaman kai a ƙashin kanka yanzu, misali tsakanin jama'ar ka, me za ka yi musu, me kake da shi da za ka yi na ganin cewa sun samu tsaro a matsayinka na wanda yake wakiltan su, ƙashin kanka da su al'ummarka?
Kaga wannan tambayan, only way da za a iya yi shine kila vigilante irin na 'yan ƙananan 'Yan sa kai ko ba zan ce da 'yan sa kai ba, dai ce 'yan banga.
Wato 'yan sa kai. Eh,
Yawanci su za a yi amfani da dai a yi ƙoƙari dai ana tsare mutane, kuma a yi ƙoƙari a tsare mutanenmu su dinga samu suna yin noma. Kaga a ta can wajen irin su Danko Wasagu ba abin da suka sani sai noma. Kuma yanzu with insecurity, saboda matsalolin tsaro ba su iya zuwa gona.
Eh, wato saboda matsalolin tsaro. Haka.
Kuma business nasu, duk wani abu da ke kawo musu kuɗi a noma ne. Kaga dole mu yi ƙoƙari mu kalli irin abubuwan nan, mu nemo solution yanda mutane za su koma gona, waɗanda suke da wasu 'yan ayyukansu da rashin tsaro ta hana, mu yi ƙoƙari dai mun samu solution.
Haka ne. Honorable, baka nemi majalisar jiha ba, Excellency, Your Excellency, shugaba mai jiran gado. Idan muka duba, baka nemi ɗan takarar ɗan majalisar jiha ba, baka nemi ɗan majalisa na tarayya ba, baka nemi gwamna ba, baka nemi sanata ba, ka tafi wajen shugaban ƙasa kai tsaye. Shin kana ganin ka samu ƙarfin gwiwa daga wajen matasan Najeriya sun shirya?
Na samu goyon baya sosai da ƙarfin gwiwa. Abin da ya sa ban bibbiyo waɗannan matsayoyin ba, bani da wani saƙo da zan isar ne a wajen. Mutum yana duba kujeran da yake da saƙon da zai isar ne wa al'umma. To a Najeriya in dai ba executive seat ba ne.
Wato idan ba kujera ta zartarwa.
Kujerar zartarwa Ko gwamna ko president ba. To baka da ƙarfin da za ka iya kawo wani sauyi.
Haka.
In majalisa ka je, in ka zo da ra'ayi baka samu magoya baya suka zama majority ba, sai dai ka haƙura.
To amma shugaban ƙasa fa, kana buƙatan Najeriya kusan fiye da rabinta, kana buƙatan kashi uku ɗaya bisa uku na ƙasar. Shin ka zagaya ka ɗan fara motsawa, ka ga akwai alaman karɓuwa?
Akwai alaman karɓuwa sosai. Akwai waɗanda muka fara yin zama da su. Wato babban abin da ya ƙara mun ƙarfin gwiwa shine na dubi tarihin siyasar Najeriya ne, na ga su waye suka fi ba da gudumawa wajen yin nasara. Sai na ga dattijai su, matasa suke taimakon dattijan masu ci zaɓe da 80%.
Wato kashi 80 cikin 100.
Eh, su suke taimakon su. Su ne suka fi fitowa da yawa su da mata su jefa ƙuri'a. Su ne suke kasawa su tsare su raka kar a ɓata ƙuri'a. Sannan su ne suke shiga rediyo su yi farfaganda su tallata tsofaffin nan. Ba za ka ga tsofaffi suna tallata tsofaffin ba. Yara ake ba 'yan kuɗi kaɗan su tallata. Su ne suke mammanna billboard da poster, suna gadi ana biyan su 2,000 postocin tsofaffi. Sannan su ne wanda suke awareness, su wayar wa mutane kai, su je su yi katin zaɓe, su je su dangwala wa tsofaffin. To a sai suna da wannan ƙarfin, me yasa ba su yi wa kansu ba? Tunda in an kai tsofaffin suka yi nasara, sai ka ga an watsar da matasan, babu empowerment, ba employment, ba appointment. Yanzu
Wato ba aiki, ba su wato ko wani jari na su yi kasuwanci, sannan kuma ba a ba su mukamai.
ba appointment. Mukamai. Yanzu a gwamnatin nan gaba ɗaya matashi shine wanda za a ci shekaransa 50 ba biyu ko uku. Kuma ba su kai 10% ba matasa a gwamnatin nan.
Wato ba su kai kashi 10 cikin 100 ba a gwamnatin
Eh, amma wajen gudumawa sun kai 80%, su suke ba da gudumawa. Har kuɗi sun bayar wa wannan gwamnatin APC. Kuɗi sun tuttura.
To amma kawo yanzu matasan ƙasar, kana ganin ka zauna da su har kaman ba zan ce kai ya waye ba, amma sun fahimci wannan illar da suke yi wa kansu, cewa su ma suna iya yi su fitar ma kansu shugaba, ba wai su su riƙa tura mota tana barin su ba?
Ina kai. Sun fara ganewa kuma muna kan yi continuously. Za mu ci gaba da wayar da kai kuma abun yana karɓuwa, saboda daga fara bayyana manufan zuwa yau, irin mutanen da muka amsa wayoyinsu da irin yadda muka ga ana tallata abun a social media, har waɗanda ba mu san su ba, sai muka gano lallai an gaji da wannan hali da ake ciki, ana son sababbin jini su zo su gwada, ba wai masu zuwa suna kamfen suna ɗingishi suna riƙe da sanda. Wannan ka zaɓe shi bacci zai je, ko ya kwanta ya je ya jinya, amma ba abun da zai iya gudanarwa. Amma matashi mai lafiya, mai hazaƙa, mai kishi zai iya. Ba na nufin duka matasa mutanen kirki ne, ba na kuma nufin dukansu mutanen banza ne. Cikinsu akwai na kirki, akwai na banza. Dattijan ma akwai na kirki, akwai na banza. Da haka in aka samu 60% na matasa Eh, na matasa, aka samu 40% na dattijai, aka haɗe ƙarƙashin jagorancin matasa, za a kafa gwamnati mai kyau.
Wato kashi kashi 60 cikin 100. To kawo yanzu jam'iyyarka jam'iyya ce da aka fi saninta, zan iya cewa a kusan wani sashi Na Najeriya, ya kake ganin dabaran, wace dabara za ka yi misali ta karɓu a wasu yankuna domin ta fi ƙarfi ne a wani ɓangare na ƙasa?
Wato abin da muka tsara shine siyasar Najeriya ana haɗa kowane ɓangare ne. Shi yasa INEC ta sa dokan cewa ko da ka ci zaɓe a jihohin kudu zalla ko arewa baka ci zaɓe ba, dole sai an surka. Shi yasa za a ɗauko vice president daga ɗayan yankin. Misali ni ɗan arewa ne, to vice president zai fito daga, yauwa, zai fito daga kudu.
Wato mataimakinka. Haka.
Kuma INEC ta ce sai ka samu at least 25% at least 24 states.
Wato sai ka samu kashi 25 a jihohi 24 cikin 36 da muke da su da babban birnin tarayya.
Da huɗu. Yauwa. To yauwa, to idan ka samu wannan sai a duba kuma ka samu majority votes. To ka san ƙuri'u.
Eh, ka samu wato rinjayen ƙuri'u.
To in ka duba jihohin arewa guda 19 ne. Kaga in ka ci arewa zalla baka ci zaɓe ba. Jihohin kudu guda 17 ne. In ka ci ƙuri'u a can zalla baka ci ba. A sai dole kowa yana bukatan kowa. Don haka idan na cinye arewa jihohi 19, ina bukatan jihohi biyar a kudu wanda za su cika tamu. To wannan 'yan masu APGAn nan jihohinsu South East jihohi biyar ne. Suna da Enugu da Abia da Ebonyi da Anambra da Imo.
Eh.
Kaga idan na haɗa su da guda 19 na wani gida, na ci zaɓe.
Eh. Wato kai yanzu ka riga ma kana ganin arewa taka ce.
Har Lagos ina ganin zan ci Lagos.
Sannan kuma in ka haɗa da jihohi inda APGA ta fito, jihohin arewa, kudu maso gabashin Najeriya.
Insha Allah. Eh, sosai. Kuma za su zaɓe ni saboda zan ɗauko vice president daga cikinsu kuma na shiga fatinsu. Kuma ba su da ƙarfi a APC, ba su da ƙarfi a PDP. Saboda bisa ga hasashe APC za su tsaida ɗan takara ne daga kudu maso yamma.
Haka. To idan kudu maso yamma ba su zaɓe ka ba, kana ganin kana iya cin zaɓe?
Su kuma za ma su zaɓe ni, amma dai na fi mai da hankali akan waɗanda na shiga fatinsu. Bare kudu maso kudun ma ba sa son dattijai yanzu. Suna neman sababbin jini ne saboda harka ne na matasa, ba maganan ɓangaranci ba ne. Matasan da ke Lagos in ka ajiye musu under 40, ka ajiye musu under 70.
Wato ka ajiye musu mutumin da ke kusan shiga 40 da mutumin da yana kusan shiga 70 zuwa 80, waye shugaba?
70. Eh, ka ce musu waye leader? Za su ce maka yaro suke so saboda duk yara ne matasa. Yanzu ka kalli cabinet ɗin wannan gwamnatin.
Wato majalisar zartarwa ta ministoci ne.
Yauwa, yara ne ko tsofaffi?
To akwai dai za a iya cewa dai to.
Ko 10% babu yara, ko 10% duka 80% ko 85.
Wato kashi 80.
Eh, dukkansu tsofaffi ne. Bari ma baka wani labari. Ministan information sati uku da ya wuce, sati uku da ya wuce ya yi birthday ɗin cika shekara 70.
Ministan yaɗa labarai. Haka ne, to amma kuma ka san Haka ne.
Don ka san gwamnatin na dattijai ne. To idan aka kafa gwamnati dole na ina so ko ba na so matasa za su fi kowa morewa.
Eh. Haka ne.
Saboda ba zan kawo cabinet tsofaffi ba, zan sake a cikinsu ba.
Haka.
Dole in na jujjuya in ga matasa ne irina, mu yi tunani irin na yau da dabarbaru da sabon jini mu yi aiki. In ka kawo tsofaffi za ka ringa jin nauyi, kana ganin kamar ka kawo wasu iyayenka ne. Za ka kawo abokanka ne matasa wanda za a gina ƙasa da su da ƙwaƙwalwa mai kyau. Muna da matasanmu masu hazaƙa, masu ƙoƙari. Don haka da su za mu yi amfani mu gina ƙasa. Gwamnatin matasa 2023 ba wanda zai iya tsaida ita sai dai Allah.
To honorable, ka san tsoffin nan su za mu iya cewa mutanen da ake cewa tsoffi tsoffi da mai neman takarar shugaban ƙasa ke cewa dan sun daɗe suna riƙe da wannan abun fa kuma suna da dabaru. Shin kana ganin bayanan da akwai hanyar da za ku bi a samu har a ƙwace wannan abun da ke hannunsu?
To, abubuwa biyu ne. Kaga na ɗaya, duk da haka sai mun yi amfani da su dattijayen. Za mu je mu nemi alfarma a wajensu. Mu ce musu gaskiya ya kamata mu matasa a ɗan ba mu a gani.
A gwada ku.
A gwada mu, a gwada mu a ga me za mu iya yi. Kuma na san in sha Allahu in sun gwada mu za su sha mamaki. Kaga abu ɗaya kenan. Na biyu kuma su matasan namu za mu nuna musu kamar yanzu yadda ya ba da misali ya ce in ka sa mai shekara 40 ko mai shekara 70, ai duka matasa gaba ɗaya za su ci wajen mai shekara 40 za su ci.
Eh.
So lallai zai ma fi muna sauƙi. Dan matasa da sun ga wannan, wannan shekarar mu kusan ɗaya ko wannan shine warina kuma na tabbata wannan yana wajen zan ma fi samun access in je in gan shi tun da dai ni matashi ne.
Haka.
To kaga lallai in muka bi ta nan kuma za a yi nasara.
To amma kana ganin matasan don abu ne fa misali na ƙasa da yake so ya samu shugabanci ƙasa gaba ɗaya. Kana ganin kun kai ƙarfi da har matasa za ku iya fidda shugaban ƙasa?
An kai, an kai tabbas.
An kai wannan wayewar.
Matashi zai iya fito da shi.
Ƙasa. Duk da dai kaga duk da America da muke koyi da su, shugaban ƙasan kusan 77 ne.
Haka, amma kafin ya zo akwai waɗanda ba su kai wannan shekarun ba da suka zo.
Akwai, kaga lokacin Barack Obama kusan 40 da wani abu.
Haka. To amma idan muka duba ko da a gwamnoni, me yasa ne a Najeriya matasan ainihin me yasa ne ba sa cikin siyasar? Yanzu yana batun kashi 10 cikin 100. A ganin ka me ya ja wannan matsalar? Ya ce da su ake zuwa yaƙin neman zaɓe, su suke manna hotunan masu zaɓe, su suke zuwa su yi zaɓe. A ganin ka me yasa ne ba a yi da su?
Ka san Maganan gaskiya, a da a ce wani shekara 5, 7 da ya wuce, matasanmu gaskiya duka ba su kallon siyasa. Irin mu ba mu da yawa da tun da ɗan daɗewa muna ta kallo, ina da interest sosai duk abu da ke faruwa a siyasa muna so mu shiga, muna so mu yi. Amma sauran matasan wasu na Ingila waje ana karatu, wani shi yana can shi ƙwallo ya ce zai yi. Amma kaga yanzu yadda abubuwa suka koma, matasa sun ga lallai su kaɗai ne za su iya shiga su san me za su yi, yadda za a gyara ƙasa. Yanzu suka fara kishin Najeriya.
Wato a taƙaice in na fahimce ka dai, da su matasan ne ba sa shiga cikin harkar, ba sa sa kansu.
Da ba su Na'am, ba su sa kansu.
Amma yanzu sun fara.
A yanzu sun fara, saboda a dama kafin zaka ga youths irin Matasa irin mu, ka tambaye su mutum nawa ke da PVC.
Matashi. Wato ke da katin ƙuri'a.
Katin ƙuri'a ba su da yawa. Ina maka maganar 2015, amma ko da 2019, 2015.
Wato 2015.
To da aka zo 2019 da yawansu an fara. Yanzu ko ina matasa daga ko ina ana magana kowa ya je ya yi PVC, shin get involved in 2023 politics, we should decide the government.
Wato mu kasance mu ne masu yanke hukunci wa zai mulke mu.
Mu ne yawwa, mu ne masu kashe hukuncin da za a yi a zaɓe, komai da komai. Gaskiya daga ko ina matasan arewa, kudu, duk an haɗu ana cewa akwai yanda na ce maka akwai platform daban-daban da ake ƙoƙari a tabbatar matasa sun shiga cikin siyasar da za a yi 2023.
Ina ga batun wato amfani da matasa su suke tada tarzoma maimakon su tsaya su tsare ƙuri'unsu, amma su duk lokacin da kusan kaji an yi rigima ta wajen zaɓe su ne a gaba. Akwai wata dabara da kuka bullo da ita na cewa maimakon ana amfani da su a wannan ɓangaren tada hankalin a samu ɓangaren ci gaba?
Wato abin da muke ce musu, tada hankali ba shi da amfani. Ka je ka sace akwatin zaɓe ko a ba su ƙwaya da makami su tada hankali ba shi da amfani. Amma in sun zama dole dole sai sun yi, me yasa ba su taimaki kansu ba? Su taimaki matashin ya ci. In ma ta'addancin ne su yi don taimakon kansu, duk da ta'addanci bayi da kyau kowane kala. Muna ma wayar da kansu akan kar su yarda da ta'addancin. Duk wanda ya ce su zo su yi ta'addanci, su ce ya turo 'ya'yansa a tafi tare a yi. Me yasa zai ɓoye nashi suna karatu a ƙasan waje, ya ɗauko 'ya'yan talakawa ya ba su kuɗi kaɗan da wiwi da makami? To muna wayar da kansu kar su yarda a yi tarzoma. To don haka idan aka ci gaba da wayar da kai za a cimma wannan manufa har a kafa gwamnati insha Allah.
To amma akwai matsalar za ka ga ana yi wa mulki kusan hangen dala. Shin a cikin tsarinka ta ina za ka samu kuɗin tafiyar da gwamnati? Domin mun ga misali ƙasan nan sau da dama shugaba kafin ya zo ana cewa na baya ba shi da kyau, amma in ya zo sai a riƙa cewa ma gwamma jiya. Kai wani shiri kai wa irin wannan abun?
Wato babban shirin da na yi shine hanyoyin samun kuɗinmu irin kamar Federal Inland Revenue Service.
Wato
Wato haraji.
Eh, kuɗin shiga na cikin ƙasa, na cikin gida.
Da irin su iyakokinmu nan da ake shigo da kaya na kaya, su Port Authority.
Shige da fice. Eh, tashoshin jiragen ruwa.
Da kuma irin Yauwa, da su NNPC. Da to wannan za mu ƙara inganta su, wanda za mu rinka samun isassun kuɗi da za mu gina ƙasa. A yanzu ka lura an watsar da su ne, an bar wa 'yan kasuwa su suke cin karensu ba babbaka. Yanzu kamfanin NEPA an sayarwa kamfanoni 11 su suke harkan distributing
Wato rarraba wutar lantarki a ƙasa.
Kuma abun haushi, gwamnati tana ba su tallafi da kuɗin da zai iya gyara wutar lantarkin nan a Mambila, wanda za mu iya ba Afirka wuta inda za a gyara. An sayar musu, sai aka riƙe wani percentage kaɗan, tunda ba duka gwamnati ta sayar ba, ta riƙe wani percentage, amma tana ba su tallafin da wannan biliyoyin inda ana zuba shi a wajen, wato da za a yi kamfanin wuta a Mambila zai gyara mana wuta. Irin su NNPC yanzu 'yan kasuwa sun kusa gama nasu.
Haka.
To me yasa gwamnati ba ta inganta nata mu rinka tace man mu rinka samun shi da arha ba? Muna da gas na hauka.
Wato kai dai tsarin wato wato Samun kuɗi dai in har kai gwamnati Da ayyukan cikin gida da harkokin samun kuɗi na cikin gida za a yi amfani da su a samu kuɗi, ba wai basussukan da ake karɓowa ba.
Inganta hanyar samun kuɗi. Ba maganan karɓan bashi.
To da yake mun zo kusan ƙarshen lokaci, a nan za mu dakatar da shirin namu na yau, amma za mu sake gayyato ku ku zo wannan zauren in lokacin da aka shiga harkar zaɓe, mu ji ko kun fahimci cewa wasu daga cikin alƙawura da kuka yi ko kuma manufofin da kuke yi ko za su kai ku ku ci zaɓen, sannan kuma ko kuma ra'ayoyinku sun canza daga yanda da kuke kallon zaɓe. Amma yanzu kan masu sauraren mu, muna gode muku matuƙa da yadda kuka kasance da mu. Waɗanda muka yi tattaunawar da su akan harkar zaɓen 2023 su ne wato Alhaji Kamal Usman Sami, wanda ke son tsayawan takarar majalisar tarayya daga jihar Kebbi, wato a yankin Zuru. Sai kuma Nazir Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ke son yin takarar shugabancin Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar APGA mai alamar zakara. Kamar yadda na ce, waɗannan za mu sake gayyato su domin jin lokacin da aka tsunduma tsakiyar zaɓe ko akwai canjin da suka gani daga yankunansu, daga tsarin ƙasa da sauransu. A nan ni Usman Shehu Usman nake cewa ku kasance tare da mu a mako mai zuwa.